Yanzu Benjamin Netanyahu, shugaban ƙasar Israel, yana da ƙudurin kai wa ƙasar Iran hari. Idan kun iya tunawa, ya je ya samu Donald Trump sun yi meeting, ya haɗu da sakataren ƙasar America, ya haɗu da Donald Trump sun yi meeting a birnin Washington DC, babban birnin ƙasar America. Sun yi meeting, har ma ku duba fa, shugaban ƙasar Israel da wayo, wai ya nominating ɗin Donald Trump as a Nobel Prize Peace Ambassador, wai shine wanda ya fi kowa zaman lafiya, ya bashi wani kyauta. A bidiyon nan za ku gani yadda ya bashi wani kyauta akan shi cewa shine Donald Trump ne wanda ya fi kowa zaman lafiya. Ka san Bayahude da wayo da ilimi. Ya zo ya samu shugaban ƙasan, ga abubuwan da suka tattauna da shugaban ƙasan America. Ya tambayi shugaban ƙasar America akan cewa shin har yanzu suna da maganan kai hari wa ƙasar Iran? Shi kuma shugaban ƙasar America ya yi maganan cewa a yanzu dai ƙasar Iran da su da America sun yi yarjejeniya, suna so su tattauna wani sati akan zai ɗaga takunkumin da ya ba wa ƙasar Iran, takunkumin sai da kayayyaki wa ƙasashen duniya, siyan makamai a ƙasashen Turai da sauran ƙasashe, duk wani abubuwan cinikayya da sai da mai da abubuwan da suke ƙerawa a ƙasashen duniya, sai dai su yi smuggling nashi ta ɓoye, amma ba su isa su saida a bainar duniya kamar yadda aka sa musu takunkumi ba. An fi shekara 20 aka sa wa ƙasan Iran takunkumi. So sun yi maganan, Donald Trump ya yi maganan cewa suna so su zauna da ƙasan Iran akan maganan wannan takunkumin, kuma ƙasan Iran za su tattauna da su akan maganan nuclear nasu. Shi kuma na Benjamin Netanyahu ya zo America ne yana son Donald Trump ya taimake shi da taxpayers money, wato kuɗin haraji da suke samu na America a ƙara basa, sannan kuma a bashi makamai kamar yadda America suke taimakon ƙasan Israel da makamai. Na farko kenan. Na biyu kuma shine sun tattauna akan abin da yake faruwa a Gaza, akan cewa ya za su yi da mutanen Gaza. Shi kuma Benjamin Netanyahu ya yi maganan cewa za su ɗibe su kai su wayansu ƙasashen da za su mutanen da suke, wato refugees na Gaza, mutanen da basu da gida, basu da inda za su zauna, za su kai su neighboring country irin su ƙasan Egypt, Jordan da sauran ƙasashen Larabawa. Wato suna wayo ne su ɗibe mutanen ƙasan Palestine su raba su da ƙasan su, kuma while su ne suka zo suka same su a ƙasan su na gado. Su kuma suna wayo, suna so su kwashe su akan cewa basu da mahallin da za su zauna, su kuma za su sa musu muhalli. Wayon shine su kwashe su gaba ɗaya kamar yadda ƙasan Israel take so ta eliminating ɗin mutanen ƙasan Palestine gaba ɗaya, shine manufansu. Kamar yadda na gaya muku, shi Benjamin Netanyahu abin da ya kai shi America shine ta yaya za a juya juyin juya hali a kifar da gwamnatin Islamic Republic of Iran, wato gwamnatin musulunci na ƙasan Iran. Shi damuwan shi yana son ƙasan Iran ya koma secular state. Me nake nufi secular state? Wato ƙasa ba ƙasan musulmai ba, ƙasan kowa da kowa, wanda bai da addini, arne, musulmi, kar ya zama kamar yadda suke kiran shi Islamic Republic of. Yana so ya kifar da gwamnatin Ayatollah Ali Khamenei. Wato ya ake kifar da gwamnati? Yadda ake kifar da gwamnati shine ana kashe shugabannin gwamnati. Misali kaman a kashe Ayatollah Ali Khamenei, a kashe shugaban ƙasa, a kashe muƙarraban gwamnati. Kafin ka ce wani abu, sai kamar yadda aka yi wa Libya, aka kashe Gaddafi, kaga gwamnati ya zama destabilized, wato ya rushe kenan. So daga nan sai su kawo wani wanda za su ɗaura. To abin da suke so su yi wa Iran kenan. Amma America ta riga ta gane cewa ƙasan Iran suna ɗaya daga cikin ƙasa wanda suke da ƙarfin soja, wanda kuma suke da makamai a rumbunsu, wanda ba ƙasa kamar yadda suka fito wa ƙasan Iraki ba ne. Ba zai yiwu a yi wannan juyin juya hali wa ƙasan Iran ba, saboda ƙasan Iran suna da ƙarfin makamai, suna da makamai long time range missile da kuma short time range missile. Da kuma kamar yanzu sun, idan kun iya tunawa, yanzu ƙasan China suna taimakon da ƙasan Iran da makamai 400 billion US dollars, wanda suka siya makamai suka yi exchanging. Su ƙasan Iran za su ba wa China mai, su kuma za su ba su makamai wanda ya kai mujallan 400 billion US dollars. Wato makamin da ƙasan Iran suka siya, sun siya J-10, wani J-10 jirgi wanda ake kiran shi J-35 a America, Su-35 a A ƙasan Rasha sun siya guda 40 jirgin. Sannan kuma sun siya NQB, sun siya wani motan kariya, wato air defense system. Wannan air defense system kuma shine yake kare duk wani jirgi, duk yawan nisansa a sararin samaniya zai kaɗo shi. Sun samu shi kuma shine yafi effective, wanda yafi aiki, wanda yake da ƙarfi sosai a duniya. Ƙasan China ne suke da wannan makami mai kariya. Ƙasan Iran sun same shi, ƙasan China sun taimake su. Kamar yadda Amerika da ƙasan Israel suke a duniya, duk wani ƙasan da suke so su kifar suna kifarwa. Misali kamar Syria, su suka kifar da gwamnatin Syria. Ƙasan Israel da Turkey su suka kifar da gwamnatin Al-Assad, su suka kifar da shi tare da taimakon matan shi. Matan shi 'yar ƙasan Ingila ne. So sun samu sun kifar da wannan gwamnatin ƙasan Al-Assad. Kamar yadda kuka sani, gwamnatin Amerika ta kifar da gwamnatin Saddam Hussein. Kowa ya san Saddam Hussein. Saddam Hussein shugaban ƙasan Iraki ne. Ta yaya aka kifar da gwamnatin Saddam Hussein? An yi amfani da Larabawa 'yan uwansa, su suka ba da taimakon kuɗi, taimakon makamai, da kuma Amerika da kuma munafukan manya-manyan mutane a ƙasan Iraki. Aka yi amfani da su, aka ba su kuɗi, sannan aka je aka yaƙe shi kuma aka ci nasara a kan shi, aka kama shi, aka kashe shi da shi da yaransa. So fatan Amerika da Israel shine ba sa son ƙasan Iran su mallaki makamin nukiliya. Wato su suna ganin ƙasan Iran a matsayin ƙasan da za su zama musu barazana a duniya idan sun mallaki makamin nukiliya. Wato ƙarfin Amerika a Gabas ta Tsakiya zai ragu, saboda idan ƙasan Iran ta mallaki makamin nukiliya, za ta zama one of the powerful country a Gabas ta Tsakiya. Ko a yanzu, banda ƙasan Turkey, ƙasan Iran ta fi kowane ƙasa ƙarfin soja na ƙasa da na ruwa. A yanzu ba wanda ya kai ƙasan, banda ƙasan Turkey da ta fi ƙarfin soja na sama, to ƙasan Iran ita ne number one, ko zan ce ita ne number two a Gabas ta Tsakiya. Ku manta da cewa ana cewa Isra'ila suna da makamin nukiliya, suna da ƙarfin soja, ƙarya ne, ba su iya faɗa. Na farko shine ƙasan Isra'ila ba su iya faɗan yaƙi, combat war ba, offensive war, faɗa na ƙasa ba su iya ba, saboda Hamas sun ci su da yaƙi, ƙasar Lebanon sojoji Hezbollah sun ci su da yaƙi. So abin da zan ce suka iya shine faɗan sama. Kuma ƙasan Iran yanzu dama abin da suke lacking shine suna lacking ɗin motocin yaƙi na sama. Kamar yadda kuka sani, motocin yaƙin su lokacin da aka yi faɗan nan 13 ga watan Yuni na watan da ya gabata, yawanci sojojin jirgin saman su ya yi zama tsoffi, ya zama outdated, wato ya zama tsohon yayi. Yawanci jirgin yaƙin da suka siya daga ƙasan Faransa ne da kuma Amerika, kuma ya zama tsohon yayi. So su tun da aka gama wannan faɗan, ƙasan Iran sai suka gane me matsalan su, sai suka gano cewa matsalan su fa shine ba su da isasshun jiragen yaƙi na zamani. Suka yi gudu suka je ƙasar Rasha saboda su siya wannan jirgi na zamani. Sai ƙasar Rasha suka ƙi saida musu makamai, suka ƙi saida musu makamai. Kuma while sun saida wa India, sun saida wa Turkey, sun saida wa Saudi Arabia. Maza ƙasar Iran sai suka gudu ƙasan China. Da suka gudu ƙasan China, sai suka je suka samu makamai yanda suke so. Suka samu makami jimlan shi har ya kai 400 billion, wanda suka siya guda 40, jiragen yaƙi na zamani guda 40. Sannan kuma sai suka siya air defense system, motocin kariya wanda yake kare duk wani jirgi wanda ya shigo, duk yanda ya kai da ƙarantar shi, ƙaraminsa a sararin samaniya, ƙasar Iran za su gano shi. Sun siya wannan mai gano jirgi daga sama da kuma kamo shi da kuma harbo shi. Sun siya wannan makami har guda 10. So yanzu ƙasar Iran sun ce sun shirya tsaf da duk wani barazana ko kuma harin da ƙasan Israel za ta kai musu. Sun shirya tsaf, suna jiran su ga cewa to a yanzu dai Benjamin Netanyahu, shugaban Yahudawa na ƙasar Israel, yana nan yana series of meeting, yana meeting kala-kala da Donald Trump, saboda yana neman goyon bayan Donald Trump ya taimake shi da makamai da kuɗi, da kuma yana so ya sa dole dole ƙasar Amerika ta shiga wannan faɗan. Kar ku manta ba ku yi subscribing na channel ɗina ba. Yana son dole dole ƙasar Amerika ta shiga wannan faɗan, saboda shi target ɗin shi shine a canja gwamnatin Ayatollah Ali Khamenei, a kawo wani wanda za su yi.